Labarai da ɗumi-ɗuminsa. Jama'a, don Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan, za mu kawo muku yadda rundunar 'yan sandan Najeriya suka yi wani tsatsauran hukunci ga 'yan bindiga, suka yi kuma abin da al'umma suka ji daɗi. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan in wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka. Don Allah ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan sanda sun daƙile wani harin 'yan bindiga sun kuma ceto mutane da suka sace. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun samu nasarar daƙile wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai a garin Jibiya. 'Yan sandan tare da haɗin gwiwar sojoji da sauran jami'an tsaro sun kuma ceto mutane shidda da 'yan bindigan suka sace. 'Yan sandan sun yi fatattakar miyagun ne bayan sun samu kiran gaggawa akan harin da suka kawo a garin. Rundunar ta 'yan sandan jihar Katsina ta yi wannan nasarar daƙile wannan mummunan harin na 'yan bindiga wanda suka kai. 'Yan sandan sun kuma kuɓutar da wasu mutane da aka yi garkuwa da su a unguwar Batsaka da ke cikin garin Jibiya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, ASP Abubakar Sadiq Aliyu, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa, cewar kamar yadda rahoton jaridar The Nation ya rawaito. Ya bayyana cewa an samu kiran gaggawa a ofishin 'yan sanda na Jibiya dangane da wasu 'yan bindiga da suka kai hari unguwar Batsaka. An bayyana cewa maharan na ɗauke da muggan makamai, inda suka riƙa yin harbi ba ƙaƙƙautawa a lokacin da suke yunƙurin sace mutane a unguwar. 'Yan sanda sun fatattaki 'yan bindigan. Kamar yadda rahoton ya bayyana, a gaggauce DPO na Jibiya ya haɗa tawagar jami'an tsaro tare da haɗin gwiwar sojoji, jami'an rundunar KSCWC da kuma 'yan banga zuwa wajen da lamarin ya faru. Sun yi musayar wuta da 'yan ta'addan har na kusan sa'a ɗaya, inda suka tilasta wa 'yan bindigan tserewa daga wurin ɗauke da raunuka daban-daban na harbin bindiga. Tawagar ta yi nasarar ceto mutane shida da aka yi garkuwa da su, inda nan take aka garzaya da su asibiti domin duba lafiyarsu saboda raunukan da suka samu sakamakon harin da 'yan bindigan suka kai. Duka-duka anan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing wannan domin 'yan uwa su san halin da ake ciki a yankina na arewacin Najeriya. Muna godiya.